Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. ‘Yan uwa, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Waye Macuci Suhaib ko Suhail, kashi na 21. Wanda marubuciya Sa'ida Musa Dauda ta rubuta, muke kawo muku shi a wannan channel na YouTube. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ko kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Murna haɗe da kishi ne turnike Suhail dan ya tsani ya ji ta furta sunan Yaya Abdallah a bakinta, amma kalamanta ya nuna cewa Yaya Abdallah mutum ne mai mahimmanci a cikin rayuwarta. Ta yaya zai goge zanen sunan Abdullah a cikin zuciyarta? Tambayar da ya yi ma zuciyar shi kenan, saukin shi ɗaya ma da ta amince da soyayyar shi, amma a cikin lokaci kaɗan zai gamsar da ita cewa shi kaɗai ne silar farin cikinta. ‘Yan uwa, ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allah za mu ci gaba. A fili kuwa ya ce, da yardar Allah ba za ki taɓa da na sani da soyayyata ba, zan miki riƙo na haƙiƙa kuma za ki yi alfahari da ni. Murmushi ta mishi tana dafe dafen bango, ta miƙe tsaye ta ce, don Allah taimaka min na ɗauro alwala, magariba ta gabato. Cikin salon jan hankali ya shagwaɓe mata kamar tana ganin shi ya ce, an ƙi a taimakan gwamnati na. Gwamnati na ta hana aikin banza, ba zan taimaka ba, don haka sai kin biya. Muryar da ya amfani da ita sosai ya bata dariya, tsabar dariya tana hawaye. Kwaikwayon shi ta wi tana karya murya ta ce, an ƙi a yi ɗin gwamnati na ta hana aikin banza, don haka sai kin biya. Mai zai yi in ba kallon ta ba, don ba ƙaramin tafiya da imanin shi maganar na ta yi ba, musamman yadda jikinta ke kaɗawa cikin rigarta. Gaba ɗaya komai nata fitowa yake da kyawun shi. Ya ilahi, haka yarinya nan ta haɗu, kai alhamdulillah, dole na faɗa wa da ai sauri a yi abin nan kar ta haukata ni. Ita kuwa bata san dawan garin ba, sai tsokanar shi take yi. Ganin za ta iya ɓaro mishi aiki ya saurin dakatar da ita, murya na rawa ya ce, mu je ki sallah, ya isa haka. Biye mishi ta yi suka nufi bathroom ɗin, nan ya bar ta ta shige ciki yana jiran ta har ta gama ta fito. Sai da ya tabbatar da ta gama komai kana ya fice daga ɗakin ya nufi side ɗinsu don ɗauro tashi alwalan. Kwanci tashi ba wuya wajen Allah, a yau ne Allah ya yi sati 3 da dawowar da daidai da kwana 3 cif cif da birthday ɗin Granny. Sosai suke ta family ɗin suke ta shirye-shiryen tsara yadda program ɗin zai kasance, musamman Suhail da already ya shirya ma ranar, yana jiran zuwanta ne don shi kaɗai ya san irin muguntar da ya tanadar musamman saboda zuwanta. Suhaib kenan. A duk lokacin da ya tuna da irin abubuwan da ya tanadar ma zuwa ranar, yakan tsinci kanshi da samun annashuwa, don sosai ya gayyaci abokansa, shi kuma mate ɗin shi wanda suka kammala service tare. Sosai alaƙa ta daɗe da ɗinkuwa tsakanin Suhail da Aisha, don har iyayen nasu sun san da kwanan zancen. Watan sosai suka nuna farin cikinsu a fili don ganin irin alkhairin da ya doso su, wannan shi ake kira da tuwo na maina. Ɓangaren bincike kuwa sai tsananta bincike babu ƙaƙƙautawa, don ƙwararrun masu bincike aka ɗora, kuma alhamdulillah suna iya bakin ƙoƙarinsu don suna dab da kama wanda suke zargi. A nan washe gari birthday ɗin Ummi, Sumayya ta shigo gidan raya jagule ta tunkari ɗan uwan nata da maganar auren Zi da Suhail, don sosai a 'yan kwanakin nan ta ɗaga ma mahaifiyarta hankali. Bayan ta bayyana mata abin da ke tafe da ita, da ke da dama ya san da maganar soyayya, ya kira su su duka har da Sadiq, sai da ya halarci meeting ɗin. Bayan kowa ya nutsu, da ya kora musu bayanan da Sumayya ta taho da shi, gudun kar ya ɓata zumunci tsakanin shi da ‘yar uwar shi ya ce, to Suhail, ka ji halin da ‘yar uwarka take ciki, ina so ka fito fili ka faɗa mana kana son Zainab ko kuwa da wacce kake so. Sosai Aisha ta tsorata da jin abin da Sumayya ta zo da shi, gabanta ne yanke ya faɗi, ga wani irin kishin da ya turnike ta da tsoron Tsoronta ɗaya kar Suhail ya juya mata baya ya ƙi ta, tunda ga wacce ta tabbata ta fi ta komai tana son shi. Kallon inda Aisha Suhail ya ga yadda jikinta ya sanyi sosai kamar ruwa ya cinye ta. A take wani irin santa da ƙaunarta ya ratsa shi, ya ji a duniya babu wanda yake so ya yi rayuwa da ita a matsayin mata sama da Aisha. Saurin ɗauke idanuwan shi ya yi a kanta, kane sauke a kan Momi Sumayya, yana imagining irin son kai da son zuciya irin nata, don ya lura cewa ita kanta kawai ta sani, bata damu da damuwar wani ba. Idan ba son kai ba, ta yaya za ta nema ta takura mishi game da auren Zee ba tare da ta damu da rashin son da yake nuna ma Zee ɗin ba? Tsintar kanshi ya yi da tsanar Zee a ran shi, sai da ya bi su da kallo ɗaya bayan ɗaya, kana mai da fuskar shi kan Dad, yayin da Suhaib ke jifan shi da shu'umin murmushi wanda shi kaɗai ya san ma'anar shi. Ba tare da ya damu da irin murmushin da Suhaib ke jifan shi da shi ba ya ce, "Gaskiya da babu wata soyayya tsakanina da Zee. Na gaya mata ba su ɗaya ba, ba su biyu ba, ni ba son ta nake ba a matsayin soyayya, amma ta gaza fahimta. Bayan haka gaskiya ta tuni Aisha nake so, sannan kuma ita zan aura." "Me kake faɗa ɗana, kana hauka ne? Ka san abin da kake faɗa kuwa? Me za ka yi da musaka? Tab, tun wuri gara ka janye maganarka, don aure tsakaninka da Aisha ba shi wuya." Momi Sumayya kenan a sale ta faɗa yayin da Zee ta fashe da kuka tare da ɗora kanta a saman cinyar mahaifiyarta tana rusa kuka. Sosai maganar mahaifiyar shi ya ɓata ma Sadiq rai. Cikin murya irin wanda take nuna mutum bai yi farin ciki da abin da ya jiyo ba ya ce, "Haba Ummi, me yasa kike haka ne kam? Aisha da Zifa duk ɗaya suke a wajenki, kuma ita ma Aisha ‘yar uwa ce a wajen Suhail. Don haka bai dace kina furta irin wannan magana ba." A tsawace Momi Sumayya ta daka mishi tsawa tsawa ta ce, "Ka min shiru da kake maganar na kira ka ciki, banda rashin sanin ciwon kai. Ta yaya ‘yar uwarka ba za ka taya ta yaƙi akan abin da take so ba? Na gane so kake ka rusa komai, ka yi kaɗan. Ka hana abin da na niyya." Ta ja tsaki. Duk abin da suke yi ta tuna daga gefe yana kallo, bai ce komai ba, sai zuwa yanzu ya samu damar magana. Cikin ɓacin rai ya ce, "Sai yanzu na tabbatar da har yanzu ƙuruciya na damunki. Banda abinki Sumayya, me marabar damba da faɗa? To a gaskiya ba zan lamunci wannan magana da kika zo da ita ba, don maganar ki ba su yi kama da wacce take cikin hayyacinta ba, don haka ba za a yi zaluncin nan da ni ba, ku tashi ku tafi." Kwantar da murya ta cikin lallashi ta ce, "Yanzu fi sabilillahi ya haka za a zuba ido a bar yarinyar nan cikin mawuyacin hali bayan kowa ya san tsawon shekarun da ta ɗauka tana fama da dakon son Suhail? Please ka dubi lamarin nan yaya, ka tausaya ma halin da za ta shiga na raba ta da ɗan uwanta da za a yi. Ya isa haka, wai me yasa ba ki fahimta ne? Ina ga a gaban ki yaron nan ya gwada baya ra'ayin yarki, ko so kike a matsa mai lallai ya aure ta? Wallahi kin ji na rantse da Allah ranki zai yi mummunan ɓaci a wajena, kin ji na faɗa miki." Jiki a mace Sumayya ta dago da Zee jikinta ta miƙe tsaye tana goge mata hawaye ta ce, "Shikenan, babu komai Alhaji Kabiru, amma ka sani cewa duk wuya rintsi sai Suhail ya auri Zainab, ka riƙe kalamai na." Ta ƙare maganar tare da fincike riƙe hannun Zee suka nufi ƙofa. Mom na yunƙurin taro ta ta ba ta haƙuri, ta bincike jikinta suka yi tafiyarsu. Kunya sosai Sadiq ya ji da abin da mahaifiyar shi ta aikata, har ƙasa ya duka yana ba ma Dad haƙuri. Duk da ran Dad ya ɓaci sai ya danne ya ce, "Babu komai Sadiq, yi sauri ka bi mahaifiyarka, Allah ya yi muku albarka." Tashi ya jiki a mace ya amsa da amin, kana ya bi bayan su Sumayya cikin rashin ƙwarin gwiwa. Haka suka watse a taron su duka rai babu daɗi idan ka cire Suhaib da ko kaɗan bai dame shi ba. Abu ɗaya ne ya so ɗaga mishi hankali da ya ji Suhail bai ɓoye ma da cewa yana son Aisha ba. Yarinyar daga baki ɗaya ta hana zuciyar shi sakat. Don haka ba zai taɓa bari hakan ta faru ba. Da ranar Aisha sai juye-juye take ita kaɗai idan ta tuna da kalmar Momi Sumayya da ta Sai ta ji gabanta yana faɗuwa, nan take sai ta nemi nutsuwarta ta rasa gabaki ɗaya. Mum ce ta shigo ɗakin Aisha da sallama a bakinta yayin da hannunta yake riƙe da blue leda mai ɗan kauri. Shigowanta ke da wuya ta wuce can cikin ɗakin Aisha tana magana tana cewa, "Daughter, wai ina kika shiga ne gaba ɗaya? Yau ko leƙo waje baki ba? Gashi yau birthday ɗin Granny, ya kamata a ce mun halarci wannan wajen don taya ta murna." Maganar da ta faɗa ne ya yi daidai da lokacin da ta idda shigewa ɗakin ta tarar da Aisha zaune a kan gado tana wasa da zoben hannunta. Kallo sosai Mom ta bi yatsun hannunta da shi gaba ɗaya, sai take ganin ai wannan zoben hannun yaranta ne. Kamar za ta yi magana sai kuma ta ja baki ta shiru ba tare da ta ɗauke idanuwanta akan zoben ba. Tambayoyi ta dinga yi a ƙasan zuciyarta tana cewa, ai na yarinyar nan ta samu zoben nan? Ai kuwa na Suhail ne, maybe to Suhail ne ya bata. Gaskiya kuwa akwai alaƙa mai ƙarfi a tsakaninsu. Idan za ta iya tunawa tun tahowar shi gidan nan bayan ya gama sabis ba bata kuma ganin zoben nan a hannun shi ba, amma ta ya zoben kenan ya daɗe a hannun Aisha? Maybe ma wani abu ne daban ya faru. Haka dai ta tunane-tunane a kan zoben nan. Ba ta yi da tunanin ba ta jiyo muryar Aisha tana cewa, "Mama, ai tun da zo nake ɗaki. Yau ina fama da mura ne ga baki ɗaya ya hana ni sakat. Ina ma tunanin hanya kuwa za a yi taron nan da ni kuwa. Me zai hana daughter birthday mamata guda a ce ba za ki ba? Oh, ya kamata dai ki taho don Allah, mun gama arranging ɗin komai." Tana kawowa nan ta ɗora leda a cinyar Aisha ta ɗora da cewa, "Ga kayan nan dad ɗinku ya taho muku da shi, wannan naki ne na kai ma, wannan kuma bari in kai wa 'yan uwanki. Bari na hanzarta na haɗa miki ruwan wanka yanzun nan ki shirya don tare za mu gaba ɗaya." Duk da ranta bai so ba amma babu yadda ta iya, dole ta taso suka shige banɗaki. Mom ta haɗa mata ruwan wanka a bathroom, kana ta ja mata ƙofar ta shigewar ta kicin, ta kira Jummai da ta je ɗakin Aisha ta taimaka mata ta taya ta shiri. Bayan fitowar Mom daga ɗakin Aisha, before Jummai ta shigo, Suhail ya shigo ɗakin Aisha da sanda. Jin motsin sakowar ruwa ne ya sa shi gane cewa Aisha na cikin toilet ne. Murmushin mugunta na ga yayi ya ɗauko ledar kayan da Mom ta shigo a ɗakin Aisha da sauri ya ɓoye a cikin rigar shi ya fice daga ɗakin. Yana isowa falo zai haura side ɗin su kenan Mom ta fito daga kicin ta hango shi da sauri yana taka mata takalar benen da zai sada su da side ɗinsu. Ta kwalla mai kira ta ce, "Son." Da cewa ya sosai da ya jiyo muryar Mom, tsayawa ya cika waje ba ɗaya tare da juyowa baya gaba ɗaya yayin da idonsa suka firfito suna bayyana alamar rashin gaskiya. Nufar wajen shi Mom tai tana cewa, "Saurin me kake yi haka? Sai ka ce wanda zai bar gidan gaba ɗaya. So kake garin sauri kafafuwanka su kurɗe ka faɗi?" "No Mom, ba haka ba ne, kawai dai." Sai ya ja ya tsaya, "Kawai dai me? Kawai dai me? Ka gaya min. Ya kamata fa ka kula akan hawa benen nan. Muddin ka ci gaba da irin wannan sauran haka tsautsayi zai iya afka maka. Don haka ka dinga kula. Wannan gargaɗi ne nake maka." Ya ce, "Eh Mommy, na gode, zan kula. Zan kula insha Allah." Yana gama faɗa ya jiyo da niyyar barin wajen. Mom ta taro shi ta ce, "Wait, me kake sauri haka? Ai ban gama magana ba. Ina za ka je ne?" Kamar zai fasa yiwuwa ka ya jiyo zuciyar shi cike da fargaban kar asirinsa ya tonu dan idan Mom ta gano ƙudurin shi ya banu. Dakewa ya ce, "Sorry Mom, na bayar kin gama ne, da sauri nake ta shiri kar wannan rana babba ta wuce ni saboda gaba ɗayan mu za mu tafi." Ba tare da ta gano irin ƙaryar da ya sharara mata ba ta yi murmushi ta ce, "Ok, shikenan, maza ka je ka shirya sam, abin da nake so kenan kawai. Domin ba na son African time." Maida mata da martanin murmushi ya juyo tare da ci gaba da tafiya. Ta bi bayan shi da kallo, lokaci guda ta saki murmushi tana girgiza kanta ta koma kicin.
Dan dama abin da ya fito da ita kenan. Yana isuwa cikin ɗakin ya fito da kaya ɗaya bayan ɗaya yana dubawa. Doguwar riga ce ash kala mai adon duwatsu a jiki, sai kuma golden takalmi mai adon duwatsu shi ma a jiki. Takalmin flat ne ko ba heel ba, wanda ba zai ba mace marar ido wahalar tafiya ba. Ga wani golden color purse, sannan kuma sai head da net duk ash kala ne. Ba ƙaramin kyau da ɗaukan hankali kayan suka yi ba. Idan na ce zan tsaya na faɗa ma mai karatu da mai sauraro irin tsaruwar kayan, ba ta lokaci ne, don sai na shafe kusan rabin littafi ba tare da na idda ba. Ƙarar takun Suhail ya jiyo yana dosan side ɗin. Da sauri ya mai da kayan leda ya rufe. Suhail ne ya shigo da sauri don tun ɗazu yake so ya fara bathroom ya yi wanka, but ya tsaya decoration ne ya hana shi shiri da tun ya yi. Kallo ɗaya ya yi ma Suhaib ya ɗauke kan shi daga gare shi ba tare da ya tanka mishi ba ya fara rage kayan jikin shi. Shi kuwa Suhaib da neman fitina tsaki ya ja ma Suhail ya ce, "Aikin banza, mutum dai ya gama duk iskanci ya auri fanko karuwa mai raba ma mutanen unguwa jikinta. Ba don kar na yi wata mummunar magana ba da sai na ce wannan makauniyar da jaraba take wanda jaraba ta mata yawa ta rasa wanda za ta bashi jiki ya ɗirka mata ciki sai kuturu. Tab, Allah ya tsare ni da shiga gonar da kuturu ya amfana da abubuwanta. Ya ja tsaki ya ƙare maganar tare da jan tsaki mai ƙarfi. Maganar da Suhaib ya faɗa sosai ya daki zuciyan Suhail saboda sanin kanshi ne da shi yake yi. Tunanin yarinyar da ya cuta ne ya faɗo mishi a rai saboda bai san ko a wani hali take ciki ba, ko ita ma tana fuskantar matsala kamar ta Aisha, Allahu a'lamu. Shin wani hali ta shiga ta sanadiyar abin da fyaɗen da ya mata? Babban abin da ya faɗo mishi a rai shine da take cewa kar ka yi garkuwa da lalura ta ka cutar da rayuwata. Shin wata lalura gare ta? Oh Allah, ka yafe min zunubaina, ka sada ni da yarinyar nan na nemi yafiyarta. Idan rayuwarta tana cikin ƙunci ne, Allah ka fidda ita daga cikin ƙuncin rayuwa ya Rabbi. Ka sani cewa na yi nadama kuma bin ƙawaye abokan banza ne ya ja min haka. Kuma na yi amfani da kamru uwar laifi a wannan lokacin da ban yi wa wannan yarinyar haka ba. Hawayensa ne ya suka fara sako mishi ba tare da ya goge su ba ya juyo ya kalle su ba wulaƙance ya raina mishi yana mishi tsiwa ya ce, "Ba wanda ya san abin da Allah ya kaddaro a kan shi, don haka kuma komai yana iya canjawa. Ina so ka sani da abubuwan da kake faɗa ba za su taɓa iya cire son Aisha a zuciyana ba. Shawara da zan iya baka shine ka adana munanan kalaman da kake yi akan Aisha, ka aje su a gefe domin ba za su yi tasiri a zuciyan Suhail ba. Idan ma kana kishi ne akan relationship ɗinmu, ka fito fili ka gaya min, ko kai ma ka bi layi a manemanta. Na san dama hakan ne ke damunka, ba ka tsaya kana wani ɓoye-ɓoye ba. Dama an ce idan ka faɗi magana mai zafi ba ka san amsar da za ta biyo baya ba." Tabbas hakan da take hakan maganar da Suhail ya yaɓa ma Suhaib ya yi bala'in ƙona mishi rai. Don kar ya ba da wata ƙofa da za ta nuna alamar ranshi ya ɓaci ne ya yi saurin sakin murmushin dole ya miƙe tsaye ya taho wajen da Suhail yake tsaye ya tsaya a gaban shi tare da riƙe hannayen shi guda biyu. Suka zuba ma juna ido na tsawon minti 3 kana ya sauke hannayen shi ya soma zagaye Suhail yana magana cikin taƙama, lokaci-lokaci yana dafa kafaɗar Suhail yana cewa, "Allah ya kiyaye na haɗa sahu da kuturu ai sai ku, don haka ka riƙe kalamanka." Tsayawa da maganar yayi na wasu 'yan mintuna kana ya ɗora da cewa, "Bayan haka da kake cewa na bi layi na rasa da wadda zan yi soyayya sai da karuwa tantiriya, hakan ba zai yiwu ba." A tsawace Suhail ya daka mishi tsawa ba tare da ya bari ya ƙare maganar ba ya ce, "Ya isa haka, na gaji da jin waɗannan daga wajenka. Wai yaushe ne za ka daina jifa Aisha da munanan kalamai ne? Idan Kar ba ka manta cewa tana da jininmu a tare da ita, kuma tsautsayi ya faɗa kanta ne. Baka manta ba cewa sharri aka yi mata. Ya yi tsaki kawai ya shigewar shi banɗaki, tsabar yadda ran shi yake a ɓace bai tsaya ya ƙarasa cire kayan jikin shi ba, haka ya faɗa bathroom yana huci. Shigan Suhail banɗaki ke da wuya Suhaib ya ɗauko leda kayan nan ya kuma buɗewa, ko me yake yi oho, ban samu na gani ba, jikin shi ya rufe gaba ɗaya side biyu ɗina. Na yi na yi na ɗauko muku rahoto amma ko kaɗan ban samu damar yi ba, illa hango inuwar shi da na yi daga nesa, ko me yake yi da kayan oho. Ta yin nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, kwana lafiya.